Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ziyarar shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani jihar Zandar, wanda mutane da yawa 'yan jihar Zandar sun yi matuƙar mamaki ganin yadda shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ziyarci ƙasar, wanda mutane da yawa sun ga irin mutanen da suka biyo shi a baya zuwansa Zandar ɗin. A yanzu haka mutane da yawa sun yi mamaki matuƙa ganin irin jama'ar da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya tara a jihar Zandar ɗin, wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance, ka ga kuma yadda mutane suke ta bibiyar Abdurrahman Tchiani zuwa jihar Zandar ɗin da ya yi. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin mu kawo muku cikakkun rahotannin a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Ziyarar shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa wato Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani zuwa jihar Zandar ta yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane matuƙa. Duba da irin yadda abubuwa suke ta faruwa dangane da ziyarar tasa, wanda mutane da yawa sun yi mamakin ganin yadda Abdurrahman Tchiani ya ziyarci jihar Zandar ɗin, wanda mutane da yawa suna ganin cewa inda ya ziyarta mutane ko ɗaya ba za su biyo shi ba, sai gashi kuma dubban mutane suna bibiyarsa zuwansa a jihar Zandar ɗin. Wasu da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da yadda suke gani wannan lamari ya kasance dangane da wannan ziyarar da ya yi, wanda mutane da yawa suna yaba masa bisa irin namijin ƙoƙarin da yake wajen ganin cewa ya kare mutuncin ƙasar jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma ya kawo ci gaba, ya haɗa kan ƙasashe kamar misalin Nijar, Mali da Burkina Faso. A yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji abin da yake faruwa a ƙasar Nijar ɗin bayan ziyarar da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya kai jihar Zandar ɗin. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Niger da Baba Tchiani, idan mun haɗa tarihin shi da Baba Tanja. Idan kuna tune uranium kinmu na Niger, idan kuna tuno lokacin da Baba Tanja, Allah ya ji ganshi, ya ce dole ne tsakanin Niger da Faransa a zamna a sake yarjejeniya, tunda amma juz'in da ake ba Niger na uranium bai kai kawo ba, akwai zalunci, ya ce sai an diba kwantaran nan. A lokacin muka gani tarzoma sosai ta tashi ta siyasa, har su daga Faransa suka nemi Baba Tanja ya ce a'a, shi yake da uranium, su za su zo. Kuma sai da shugaban ƙasar Faransa a lokacin Sarkozy ya sabka Niamey, aka je aka ɗan gyara amma kwantarakin da take tsakanin Niger da Faransa da harkan Orano kenan, har muka gama aka canza sunan Areva zuwa Orano. Sai muka gani ba a jima ba a lokacin bayan Baba Tanja ya tazarce, bayan kuma an fara hidiman fetur tare da haɗin gwiwan ƙasan China, amma juya mulki da Baba Tanja, Allah ya ji ganshi. Yanzu abun da Baba Tchiani yake ba wai yarjejeniya ke nema a gyara ba tsakanin Niger da Faransa. Ya amshi uranium ne daga hannun Faransa gaba ɗayan shi. Yau idan muna maganar Somaïr, wurin da ake hiddo uranium ya zama na Niger 100%. Baba Tchiani a ziyarar da ya jiyan nan a Somaïr, cikin bayani da ya hito ya ce Niger ce za ta saida ma uranium ga duka wanda ta ga ya kamata a ƙa'idance, babu wani ɓoya, babu komi. A cikin ziyarar shi da ya a Somaïr ya diba halin ma'aikatan Somaïr kuma ya jinjina musu da Ƙoƙari da suka yi na cewa suna cikin wani hali mara daɗi tun da aka yi wannan juyin mulki, amma duk da haka sun kama don a ci gaba da haƙo uranium a wurin nan. Daga wannan wurin Baba Tchiani ya rantsa ya ce uranium kin Niger na 'yan Niger ne. Idan kun ga kuma rahoto a cikin RTN wanda aka yi ta hidawa na ɓacewan yanayi daga duka region kin Agadez, ya wai ba Arlit kawai ba, duka region kin Agadez, a ce wurin da ake hiddo uranium shine a ɓace kamar haka, abu ne da gaskiya bai ma kamata wai a zamana ana yarjejeniya ba. To haɗarin yanzu da Baba Tchiani ya sa kanshi a ciki, ya amshe ma ƙasar Faransa nan uranium, zancen man fetur yana nan duka yana gyara yarjejeniya tare da ita kanta China, kuma muna da wurare na man fetur wanda su ne a hannun Amsonidep. Haɗari babba ne Baba Tchiani ya shiga, shine muke kira dan Allah 'yan Nijar mu tashi mu kama ma kanmu, mu waye, mu hita daga irin wannan tunanin na baya da kullum ake barin mu cikin dogon barci. Lokaci ne yanzu a ce duka ɗan Nijar abin da muka gani cikin wannan satin na ziyarce-ziyarce Baba Tchiani, mu tashi mu kama mushi, mu tashi mu ma mu yi aiki, mu tashi mu samu esprit kin sacrifice ya zamanto a cikin zuciyarmu mun yarda da cewa yau in aka ce wani zai taɓa mana ƙasarmu, mu hito mu kare ƙasarmu, mu ba da rayuwarmu don ƙasarmu. Lokaci ne a yau Baba Tchiani ya buɗe mana hanya tare da hukumar shi. Idan muka yi sakaki mu 'yan Nijar, wayannan mutanen ba mu kama musu ba, to kan mu zo gobe muna wasu koke-koke. Nijar ci gabanta yanzu ne kenan, mu tashi mu kama, kuma Allah ya kama ma Baba Tchiani cikin wannan tafiyan insha Allah. Labari ga 'yan Zandar. Nijar sun sa yarjejeniya wanda za a je a yi gyaran ruwa, ruwan sha da tace ruwan sha a Zandar da Murya da ƙauyuka a kusa. Za a yi forage, debunnan forage a wuraren. Za a zo a yi wurare manya inda matattarar ruwa ce, reservoir kenan, matattarar ruwa, ruwan sha wanda za ta riƙa ba Zandar da duka wasu ƙauyuka na kusanta, musamman ma aka ce Murya da ƙauyuka masu na kusanta. Daga bakin shi kan shi Prime Minister ko Minister kinmu na Finance ko Minister kinmu na Economy, bayan sun yi wannan haɗuwan ya ce kusan sefa miliyar 99 ne kuɗin nan da za a zuba don a yi aiki da su. Program ne da za a yi cikin shekara 5. Da fatan insha Allahu wannan abun zai zamanto da cewa zan mu ga farkon ƙarshen amma matsalan ruwa a Zandar, tun da gari ne akwai ruwa a wurin ƙauyuka. In kun diba duk mai zuwa wani nesa a Zandar ya san da cewa akwai ruwa, amma kawai a siyasance an bar region kin gaba ɗayan shi cikin rashin ruwa. Da fatan insha Allah wannan karan zan mu ga amma gyara da kuma ƙarewan matsalar rashin ruwa a Zandar. Daga ƙasar Amurka, abin da yake faruwa da Donald Trump da kuma tashar BBC. Tashar BBC suka ɗauki wani bidiyo na Donald Trump wanda yana yin hiɗabi ga masoyan shi, aka juya maganar na cewa yana gaya ma wayannan 'yan zanga-zanga ne wai don su je su yi amma kamar su tada hayaniya a wani wuri da ake kiran shi Capitol, wurin Congress kinsu. Gaskiya abun Trump bai yi wannan maganan ba, kuma bidiyon ya kai ma Trump. Yanzu Trump ya ce zai kai karan BBC kuma zai neme su su biya shi kuɗi, zai ci taron su kenan a kotu na dala daga miliyar 1 zuwa miliyar 5. Ba miliyan ba ake magana, miliyar ko biliyan in kuna so ku faɗi, zai ci taron su a wannan abun. Wannan cikin tahiya ne da kullum yake ƙara bayyana cewa gidan tashoshin nan na Turawa ba labari suke ba da ba, ba gaskiya suke diba ba, kawai propaganda da suka ga dama suke yi. Yanzu sun taɓa wanda ya yi ƙarhin su. Daga Mali su ma haka zancen media. Hukumar Mali mai kula da harkokin labaru da media sun tsaye da gidan tasha guda biyu na Faransa, gidan talabijin kenan, wanda su ne LCI da TF1. Wannan gidan tashoshin na cewa sun yada wani labari wanda su hukumar Mali ta da cewa labari ne na ƙarya, kuma wai ba sai mun gaya muku ba, kun gani sati 2 zuwa 3 nan tashin hankalin da gidajen talabijin kin Faransa suka so su tado na cewa Mali an zagaye ta, na cewa Mali ta ɓace, na cewa 'yan ta'adda sun kusa ɗaukan Bamako. Yanzu Mali ta fara ɗaukan ma wayannan gidan tashoshin sun dakata yanzu. Gidan tasha guda biyu, LCI da TFI, daga cikin duka faɗin Mali an hidda su daga satellite, ba za a kalle su ba har sai wani lokaci. Muna jiran insha Allah da su ma su France 24 King da sauransu gaba ɗaya, tunda ba wani alheri suke kawo mana a ƙasashen mu ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, Na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labaran sun kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da wannan lamari. Haka zalika mai sauraro, kai ma na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da irin wannan ziyara da ka gani shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kai jihar Zandar ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun yaba masa bisa irin yadda yake ƙoƙari babu dare babu rana wajen ganin cewa ya gina ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika duk wani wanda yake zaune a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ya ji daɗin mulkin nasa. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani akan irin waɗannan al'amuran da suke faruwa a halin yanzu dangane da lamarin ƙasar ta Nijar ɗin, wanda mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan wannan rahoto? Haka zalika kuma suna bayyana ra'ayinsu akan yadda suka ga bidiyon Abdurrahman Tchiani ɗin ya ziyarci jihar Zandar ɗin. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha ta mu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.